الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. يقول الله عز وجل: أوفوا بأهدي أوف بأهدكم وإياي فارهبون. وقال جل في أولاه: وبأهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. وقال عز من قائل: وأوفوا بعهد الله إذا آهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا. Dukkan yabo da kirari sun tabbata ga Allah, tsira da aminci su ƙara tabbata ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka biye musu bisa ga kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, ya ‘yan uwa, Ubangiji mai girma da buwaya yana faɗa: ya ku waɗanda suka yi imani, ku tsare kawukanku da iyalanku daga shiga wuta, wutar da makamashinta shine mutane da kuma duwatsu. Abinda ake nufi da mutane, kangararrun bayi, waɗanda Allah ya ce su yi suka ƙi, waɗanda Allah ya ce su bari suka ƙi bari. Abinda ake nufi da duwatsu, gumakan da kafirai suka sassaƙa suka bauta musu a madadin Allah subhanahu wata'ala, suka sanya masa su a matsayin kishiyoyi. To waɗannan gumakan, dan Allah ya nuna ƙaryar masu bautarsu, ya nuna gazawarsu da kasawarsu da cewa ba su isa su zamo kishiyoyi gare shi ba, zai tattara su da su da waɗanda suka yi musu bautar, ya tasa su ya jefa su a cikin wutar jahannama. Shine ya ce: innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha waridun. Law kana haula'i alihatan ma waraduha wa hum fiha khalidun. Allah ya ce ku da abin da kuke bautatawa ɗin koma bayan Allah, hasabu jahannama, makamashin wutar jahannama zami da ku, antum laha wariduna, sai kun shiga ko kuna so ko ba kwa so. Ubangiji ya ce law kana haula'i alihatan, da da gaske waɗannan gumaka, da da gaske waɗannan duwatsu, da da gaske waɗannan itatuwa da kuka sassaƙa kuka feƙe kuka yi musu bauta a madadin Allah, da iyayen gijin ne na gaskiya, ma waraduha, da ba za su shiga wutar jahannama ba. Amma wahum fiha khalidun, da ku da su kuma dawwama za ku yi a cikin ta. To daka wannan shine ma'anar waquduha an-nas wal hijara. Ita wutar jahannama makamashinta shine wuta a mutane, ana nufin kangararrun bayi, wal hijara, da kuma duwatsu waɗanda aka sanya su su zama kishiyoyi ga Allah, aka sassaka su a matsayin gumaka. Kuma wannan yake nuna mana bambancin wutar duniya da wutar lahira. Wutar duniya idan ka sa mata abu mai ruwa-ruwa kashe ta yake yi, idan ka sa mata abu mai nauyi danne ta yake ya kashe ta. Amma ita ko wutar lahira, abu mai ruwa-ruwan shi yake sa mata ta ci, abu mai nauyin shi yake ƙara mata balbali da zaɓaɓɓaka. Da haka Ubangiji ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani, ku kiyaye Allah a karan kanku, kuma ku kiyaye iyalanku dangane da sha'anin Allah, don kada ku faɗa cikin wannan gagarumar azaba tasa. Kuma inda ma a ce ɗan wuta in ya shiga wuta iya wutar ce za ta ci shi, to da da sauƙi. Amma Ubangiji maɗaukakin sarki ce alaiha mala'ikatun, kuma mala'iku suna nan a cikin wutar, suna ƙara maka azaba bayan azaba ta wuta, suna dukan mutum, suna kyakketa jikinsa, suna ci gaba da yi masa nau'in azaba iri-iri. Walahum maqami'u min hadid kullama aradu an yakhruju minha min ghammin u'idu fiha wa dhuqu azabal hariq. Mala'ikun nan suna riƙe da manyan gudumomi na ƙarfe. Duk lokacin da ɗan wuta wuta ta ci shi, ta ci shi, ya ji wahala, ya kama katangar kamar zai hauro, mala'ikun za su sa wannan gudumar ta ƙarfe su dake shi, su mai da shi ciki, kuma su gwaba masa magana, babu maganar sannu, babu maganar yi haƙuri, sai su ce ɗanɗani azaba mai raɗaɗi. A wani lokacin ma in kana kururuwa kana wayyo Allah na shiga uku na lalace na halaka, a madadin su ce yi haƙuri, su rarrashe ka, su tausashe ka, sai su ce la tad'ul yawma suburan wahida wad'u suburan kathira adhalika khairun am jannatul khuldi allati wa'ida almuttaqun kanat lahum jazaa'an wa masira. A duniya idan kana wayyo ana yi haƙuri, kana kuka ana rarrashinka, wannan nau'i ne na tausayi da jin kai. Amma in ka kuskura ka je lahira da laifin da Allah ya sa ka a wuta, To kayi kuka ma a ce maka sannu baka isa ba, kayi ihu ma a ce maka yi haƙuri bata taso ba. Wannan yake nuna mana haɗari da kuma tashin hankali da firgici da azabar da Ubangiji ya tanada a cikin wutar jahannama. Allah ya tsare mu. A wata ayar Ubangiji madaukakin sarki ce wa amur ahlaka bis sala, ka umarci iyalanka da sallah, wastabir alaiha, kai ma ka yi haƙuri ka dage a kanta. La nas'aluka rizqan, ba za mu tambaye ka dukiyar da ka bar musu ba in ka zo lahira. Nahnu narzuquka, domin mun san arzikinka ba a wajenka yake ba, a wajenmu yake. Mu muke baka taro, muke baka sisi, sai mun so ka samu, in ba mu so ba baka isa ka samu ba, da haka ba yin kanka ba ne ba. Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun fa wa rabbis sama'i wal ardi innahu lahaqqun mithla ma annakum tantiqun. Ubangiji ya ce ku sani arzikinku daga sama yake zuwa ma. Dan kaga yau ka fita kasuwar Sabon Gari ka samu 10,000 ko 20,000 ko miliyan 1 ko miliyan 10, ba a kasuwar take ba. Daga sama aka yi bajetin kuma aka turo ma, kuma saƙon ba zai kuskure maka ba. Idan ma baka je kasuwar ba, in Allah ya nufi sai ka samu, kana gida sai ta biyo ka. Wannan kaddara Allah ce, ganin damansa ne ya sanya wa komai sababi, ya ce ka motsa dan ka je ka tadda kaddarar da ya rubuta maka. Amma idan ya ga dama sai ya cire kaddara kuma sai ya aiki babu kaddara subhanahu wata'ala. Amma da yawa daga cikin mutane a yau, duk da wannan kira da Allah yake mana da nuni da yake nuna mana na kan cewa arzikinmu ba a wajenmu yake ba, a wajensa yake, amma mun tafi neman arzikin, mun kuma ƙi yadda da cewa shi Allah shine mai azurtawa. Mun ɗauka dabarunmu da hikimominmu da ƙullataranmu ya zama sisi shi ke ba mu wadata ba Allah ba. Wa taj'aluna rizqakum annakum tukadhibun, kuna sanya arzikinku a cikin wasu sabubba alhalin kuna ƙaryata Allah da shi ya ce shi ke azurta ku. Wani yana ganin in dai ba harkar fetur aka yi ba, ba za a yi kuɗi ba. Wani yana ganin in dai ba ɗan canji ya zama ba, ba zai yi kuɗi ba. Wani yana ganin in ba ritaya yayi daga aikin gwamnati ba ko ya bar sana'a sai ya shiga siyasa, ba zai yi kuɗi ba. Wannan ƙaryata Allah ne cikin ƙaddarar arziki da ya rubuta wa bayansa. Babu inda Allah baya azurta bayi, in dai bayi za su yi abin da Allah ya ce, to shi kuma arzikinsu zai cin musu a duk inda Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara musu rayuwa. Hikimar da yasa Allah yake gaya mana wannan, saboda neman arziki kada ya ɗau hankalinmu, kada ya tayar mana da hankali, kada tsoron talauci ya firgita mu, mu fi tsoron Allah sama da tsoron talauci. Wallahi arzikin da Allah ya rubuta maka zaka samu, ba za ka fita daga wannan duniyar ba sai ka same shi. Kuma wallahi summa tallahi, idan Allah ya kaddara maka zaka samu abu ko a ina ne, wannan abun sai ya zo gare ka. In ba rabanka ba ne, baka isa ka same shi ba, duk zafin neman ka. Shi yasa Bahaushe ya ce zafin nema baya kawo samu, rabon kwado kuma baya hawa sama. Amma idan rabanka ne, to ka kwantar da hankalinka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce malaika Jibril ya gaya mun ba wata rai da za ta mutu sai ta cinye arzikinta a duniya. Ba wata rai da za ta mutu sai kwanakin da Allah ya ɗiban mata sun cika a wannan duniya. Da haka ku ji tsoron Allah, ku ba a sannu wajen neman arziki. Kada yaki halal yaki haram, san sai an yi kuɗin wuri ya mantar da kai Ubangiji subhanahu wataala, ya sa ka fi tsoron talauci sama da tsoron Allah subhanahu wataala. Allah cikin hikimarsa ya ɗora wa ayyuka wasu bayi wasu ayyuka don su yi, shi kuma ya ɗauke musu gabarar waɗansu ayyukan nasu shi zai yi musu. Ciyarwa, tufatarwa, azurtawa, talautawa, ɗaukakawa, ƙasƙantarwa, ba da lafiya, ɗora cuta, wannan aikin Allah ne. Bawa bai isa wa kansa wannan ba. Inda a ce bawa shi yake azurta kansa, ba wanda zai zama talaka a duniya. Inda bawa shi yake bawa kansa lafiya, da likitoci ba za su yi rashin lafiya ba. Amma sau da dama sai ka je wajen likita kana neman lafiya, cutar da take jikinsa ta fi taka. In yana ba da lafiya ya cire tasa mana. To amma da yawa daga cikin bayi muna da rauni ta wannan ɓangare, kuma ba komai ya ja mana ba face rashin imani na gaskiya da Ubangiji maɗaukaki subhanahu wataala. Yana daga cikin ayyukan da Allah ya ɗora mana, wanda sharaɗi shine in Allah ya ce maka kai kai, to shi ma zai maka naka. Yana daga cikin abin da ya sa muke shan wahala yau, mu nemi arzikin mu kasa samu, mu nemi kwanciyar hankalin mu kasa samu, duk abin da muka sa gaba ba ma samun sa yadda muke so, saboda mu ma mun ƙi mu yi wa Allah abin da yake so. Ba yadda za a yi bawa da ubangidansa ya saba wa ubangidan kuma ya ga mai kyau, ba zai yiwu ba. Ballantana kuma bawa da mahaliccinsa Allah subhanahu wataala. Yana daga cikin hanyar da Allah Maɗaukakin sarki yake sauƙaƙa arzikin bayi da ita shine kula da hidimar iyalansu. Domin su wannan kuɗin da kuke gani ba an baka ba ne dan ka zo ka tara, an baka ne dan ka zo kai wani aiki da su.
Da yawa daga cikinmu mun sani abin da muke samu ya fi ƙarfin cinmu. To ashe ba dan mu kaɗai Allah subhanahu wata'ala ya bayar ba, ya ɗora nauyin waɗansu ne a kanmu. Shi kuma ba zai ɗora maka aiki ya saka maka ba subhanahu wata'ala, baya haka. Ubangiji ya baka mata, ya baka ɗa, ya baka iyaye, ya baka dangi makusanta, ya baka hadda maƙota, kuma sai ya baka arziki dan kai zumunci da waɗannan. Matanka da ‘'ya'yanka ka ciyar da su ciyarwa ta wajibi, iyayenka ka ciyar da su ciyarwa ta wajibi, ciyarwa ta neman albarka, maƙotanka ka ciyar da su ciyarwa ta sada zumunci gwargwadon ikonka. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah la yukallifu Allah nafsan illa ma ataha sayaj'alu Allah ba'da usrin yusra. Da haka Ubangiji madaukakin sarki yana azurta mu ne dan mu ɗauki wata himma da wata ɗawainiya da wata gabara da ya ɗora mana ta kula da waɗanda ya sanya su a ƙarƙashinmu. Kuma wannan yana daga cikin abin da yake kula da tsari na tarbiyya. Ubangiji ya sa ka ne ka zama uba dan ka tarbiyyanci matarka, dan ka tarbiyyanci ƴaƴanka, dan ka tarbiyyanci duk wanda yake ƙasa da kai. To kai kuma ka karɓi umarni daga wajensa ka sauko da shi zuwa gare su. Ubangiji ya baka kuɗi ne dan kai ka ba matarka kuɗin cefane, ka ba wa ƴaƴanka abinci, ka kai su makaranta, ba wai dan bai da hanyar da zai ba su ba sai dan kai, amma dan ya tsare maka girmanka da mutuncinka na baba na mai gida. Idan ka bata kuɗin cefane, yanzu ta yadda a ƙarƙashinka take. Ba ta da lafiya, ka kula da lafiyarta, ta yadda damuwarta damuwarka ce. To shi kuma Allah subhanahu wataala sai ya baka umarni, kai kuma sai ka bata. Sai ta girmama ka, kai kuma sai ka san wannan hidimar ba kai ka yi ta ba, Allah ne ya yi. Kai kuma sai ka karɓo umarni daga sama. To amma da yawa daga cikinmu yau mun sauka daga kan wannan tsarin. Allah ya ba mu wadatar da za mu kula da iyalanmu, ba ma kula da su. Allah ya baka daidai sana'ar da zaka ɗauki nauyin matarka da 'ya'yanka, ka ki ka ɗauki nauyinsu. To sai tsarin kula da tarbiyya sai ya lalace. Duk uban da ba zai ciyar da 'ya'yansa ba, ba zai kula da damuwar iyalansa ba, kada ya taɓa tsammanin za su yi masa biyayya. Kada ya taɓa tsammanin zai samu girma da kima da mutunci a wajensu, ba zai yiwu ba. Duk uban da ba zai ce ayi ayi a bari a bari ba, wanda kuma ayi ayin nan a bari a bari sai ka ɗauki gabarar ɗawainiyarsu sannan za ka samu wannan. In haihuwa ce kaɗai, kare ma ya haihu, akuya ma ta haihu, jaki ma ya haihu, alade ma ya haihu. Amma bambancin haihuwar mutum da haihuwar dabbobi shine ɗaukan nauyi. Amma yau da yawa daga cikinmu ɗaukan nauyin dabbobinmu ya fi ɗaukan nauyin ‘ya'yanmu. Mutane sai su sako ‘ya'yansu a titi su ɗaure akuyoyinsu a gida. Yanzu da mutum zai koma gida da yamma in yana kiwon akuya ya ga bai ga akuyar ba, faɗa zai da matarsa, amma sai ya kai 10n dare ‘yarsa ‘yar shekara 7, 8 tana yawo a titi, bai ganta ba kuma bai damu ba. Wani sai ya kwana 2, 3 bai tambayi ina ‘ya'yansa yake ba, wallahi, amma akan akuyarsa in ta sakan masa akuya sai ya sake ta. In zai dawo daga kasuwa zai riƙo wa akuya guzuri na harawa, amma ba ruwansa da ‘ya'yansa sun ci ko ba su ci ba, wannan ba a gabansa yake ba. To wannan yana daga cikin abin da yake nuna makomarmu tana da haɗari, makomarmu tana da mummunan yanayi. Ga duk mai hankali da tunani ya sani, gobanmu in kana da hangen nesa ba za ta yi kyau ba. Wallahi in dai ba rawanmu a yau muka canja ba, to gobanmu ba za ta yi kyau ba. Gobanmu ta tunkari mummunan yanayi. Na san da yawa daga cikinmu mun gani, ko dai a garin Kano ko a wani gari, wani alƙali ya kirawo wani saurayi yake masa tambayoyi. Rukunnan musulunci nawa ne? Yace 7 ne. Na farko nawa? Yace rukunnan musulunci. Na biyu fa? Yace ka gyara tsarkinka, wai shi ma yana cikin rukunnan musulunci. Na uku fa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wai ita ma rukunnan musulunci ce. Na huɗu fa? Inna lillahi wa inna ilaihi wa illa wa billahi al-aliyyil azim, shi ma rukunnan musulunci ne. Dan Allah, wannan yaron ruwa aka yi sako daga sama? Ina ubansa? Ko shakka babu mun ji labari kwana 2 ko 3 a satin da muke ban kwana da shi, wani yaro ya shiga masallaci ya kulla mutane, ya kunna musu fetur, ya banka musu wuta. Ba irin waɗannan yaran ba ne? Mutumin da bai san rukunnan musulunci ba, dan ya kona mutum wani abu ne? Ba abun mamaki ba ne. Ba wai mutum ba, in ya samu dama ubansa ma zai kona. Wannan ita ce ka'idar rayuwa. Tunda bai nuna masa waye Allah ba, bai nuna masa wane ne mahalicci ba, bai sanar da shi manufar rayuwa ba, bai ɗauki ɗawainiyarsa ba, ya watsar da shi a titi, to shaidan zai ɗauke shi ya tarbiyance shi. In baka ba shi tarbiyya ta mutane ba, to Iblis zai ba shi tarbiyya ta iblisai.
Ta shedanu, ta kangararrun bayi, kuma a kanka zai zo ya gwada wannan tarbiyyar da kan al'umma baki ɗaya. Yau 'ya'yan da muke haihuwa ba wai su zama farin ciki da mu ba ga al'umma ba, wallahi ga mu ma ba farin ciki ba ne ba. Akwai iyayen da sun san 'ya'yansu neman rayuwarsu suke. Akwai iyayen da sun san in suka kwanta suka mutu a yau, 'ya'yansu murna za su yi. Wasu mawadata ne, wasu talakawa ne, duk an yi tarayya a cikin haka. Wani babban mutum a Kano ya kira ni yake bani labari, ya ce, "Malam, na san sako yake bani a fakaice." Ya ce yau ba wani gidan arziki a Kano da ba 'ya'yan da suke Allah Allah iyayen gidan su mutu. Ba wani gidan arziki a Kano, ma'ana gidan mai wadata da isa, wanda babu 'ya'yan da su da a ce ubansu zai mutu ma su samu kuɗi su murna suke yi. Su kila ka ce ma an kula da su, ba su tashi da yunwa ba, ba su tashi da fatara ba, amma babu tarbiyyar addini. Idan kai wa yaro tarbiyyar jaki, ka bashi abinci kawai don ka gina jikinsa, amma kwakwalwarsa ka sake ta a titi, to shi ma in ya tashi sai ya maka godiyar jaki. Shi jaki yadda yake godiya, idan aka bashi abinci ya ci ya ƙoshi, idan mai shi ya hau bayansa sai ya tutsu, sai ya kada shi, sai ya taka, ita ce na gode. To ina kuma ga wanda bai ma samu tarbiyyar jakin ba? Wannan masu tarbiyyar jakin ma a cikin mu su ne ƴan gata, su ne ƴan gata. Da haka ya ƴan uwa, muna cikin haɗari ƙwarai da gaske. Hadisi ya tabbacin Sahih al-Bukhari da Muslim daga Abdullahi dan Umar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku saurara ku ji, dukkaninku makiwata ne, kuma dukkan ku za a yi muku tambaya akan kiwo. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da kalmar kiwo a wajen tarbiyyar ƴaƴa? Saboda kiwo abu ne wanda ana sa masa ido akai akai. Makiyayi, ka ɗauki ɗabi'ar mai kiwon dabbobi, da safe sai ya duba yaya suke, su nawa ne, in za su fita kiwo sai ya kidanya kayansa. Wani lokaci makiyayi yana haƙura da abin da zai ci a cikinsa don dabbobinsa su ci, sai ya yi haƙuri da su. Shi zai kai su inda za su ci abinci, shi zai kintaci sun su cin ƙoshi, ya kuma kaɗa su wajen ruwa su je su sha, ya ba su dama su huta. Haka da yamma zai sake dawo da su, yadda ya irga su da safe haka zai irga su da yamma. Irin wannan abin iyayenmu da kakanninmu suka yi a baya, tarbiyyarmu ta gangaro ta kawo yanzu, wanda mu kuma a yau muka kasa mi wa 'ya'yanmu su. Yawan 'ya'ya ba shi yake sa ka ki kula da tarbiyyarsu ba, sai dai in baka shirya ba. Ina faɗa ina nanatawa, duk mutumin da ya shekara 60 a ƙasar Hausa, ƙarya yake ce a gidansu su biyu ne, su uku ne. Sai dai ka ji su 40, su 60, su 30. Amma su 40, su 60, su 30, ƙarya kake ka ji a gidansu an ce mace ɗaya ce. Matan babansa biyu ne ko uku ne ko huɗu, wasu sun rasu ma aka cike da wasu, amma ba su gagaru ubansu ba. Wace tarbiyya iyayenmu a da suka yi wa ‘ya'yansu 40, 60 ba su gagare su ba, matansu uku, huɗu ba su fi ƙarfinsu ba? Amma yau da mace biyu, da mace uku, da mace ɗaya, sai ka yi da ƙyar kake samun mai mace biyu a family. Ɗaiɗai ne. Yanzu za ka iya samun zuri'ar da gaba ɗaya a ce maka mata ɗaiɗai suke yi. In ɗansu ya ce zai yi ta biyu, sai a ce to ya zo da bakon abu, a dangi ba a saba irin wannan ba. Da yawan mu yanzu in ka matsa lamba, masu ‘ya'ya 10 ba su da yawa a cikinmu, ɗaiɗai ku ne. ‘Ya'yan uku ne, huɗu ne, biyar ne, in an yawa bakwai. Amma sai ka samu mutum da hawan jini, matarsa ɗaya, ‘ya'yansa biyu, kuma wai damuwar ‘ya'yan ce. A'a, a dai san damuwar mece ce. Kai ka damu kanka da kanka, ka sa kanka a cikin halin da ya samu kanka a ciki. Iyaye a da sun yi abin da ya kamata, sai Allah ya riƙa musu tarbiyyar ‘ya'yansu. Sun yi aiki da ma'anar kiwo da Allah ya ɗora musu game da tarbiyyar iyalansu. Amma iyayen yanzu ba haka ba ne ba. Mutum zai shiga gida, yarsa tana zance, ce in kin gama ki rufe ƙofa. Amma tsohon da, dattijan da, ‘ya'yansa 40, 50 ɗin nan ba zai yi bacci ba sai ya tabbatar kowa ya shigo gida. Kuma in asuba ta yi, shi zai biya tashe su, kuma sai ya tabbatar kowa ya ci. In aka sa kwanan abinci wani bai zo ya ɗauka ba a ranar, sai an tuhume shi, ina ka je ka ci abinci baka ci a gida ba? Amma yanzu Allah Allah kake ma ya je ya ci a wani waje, ba ruwanka ko ya ci ko kai ya ci, halal zai ci, haram zai ci, ba ruwanka kai, tun dai da bai ci naka ba ya ci na kowa. A hakan idan da ɗansu zai kuskure ya je wani laifi, su za su fara kama shi su kai wa hukuma shi dan ta ladabtar musu da shi. Amma a yau ɗanka zai aikata laifi ya shigo gida ya ɓuya, sai a turo mata sai su zo su yi kwabarin su hana 'yan sanda su shiga su ɗauke shi. Ai gidan mata ne. Ko da laifin da ya fi kashe wani ya yi, to dan me kuma ba zai dawo ya kashe ka ba? Wa'yancan da ya kashe ba mutane ba ne, ba su da haƙƙin jini?
Idan ka hana hukuma ta yi aiki akan ɗanka, to shi Allah baka fi ƙarfinsa ba. Sai Allah ya sa ya wasa wukar sai ya kashe ka, ya ɗaukar wa wa'ancan fansar da ka hana a ɗaukan musu. Ubangiji madaukakin sarki baya zalunci, inna rabbaka labil mirsad. To sannan yana daga cikin damuwoyin mu a yau, sau da dama ina faɗar wannan ina nanatawa, iyaye ba su damu da su yi wa 'ya'yansu addu'a ba. In dai kaga uba yana cewa ai wa 'ya'yana addu'a, sun fara shaye-shaye, sun fara ɗauko masa magana, wannan kuskure ne. Ɗa tun ba a haife shi ba ake fara yi masa addu'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce 'ya'ya guda biyu sun samu tsari, tsarin da duk duniya ba wani ɗan da ya taɓa samun irin wannan tsarin nasu. Annabi Isa da mahaifiyarsa Maryam. Duk wani ɗa da ka sani a duniya idan za a haife shi, shedan yana zuwa wajen da uwar take naƙuda. Da ya fito duniya sai shedan ya shafe shi, shine sai ka ji yaro ya callara ihu. Manzo Allah ya ce wannan kukan da kuka ga jarirai suna yi lokacin haihuwa, shedan ne yake dukan su, rikidatun minash shaitan. To amma ƴaƴa biyu ne da za a haife su sai Allah ya hana shedan ya zo wajen haihuwarsu, ya turo mala'ika ya kore shi. Manzo Allah ya ce kun san me yasa? Yace addu'ar kakacce tun tana da ciki take addu'a, wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha minash shaitanir rajim. Ya Allah ka tsare mun wannan ƴatawa da duk zuri'ar da za ta haifa daga sharrin shaitan. Da haka manzo Allah ya ce Allah ya karɓa, kamar yadda Qur'ani ya ce fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasan wa ambataha nabatan hasana. Gashi ta tashi marainiya amma bata samu rashin tarbiyya irin na ƴaƴa marayu ba. Allah ya kula da ita, ya danka amanarta a hannun mutumin kirki shine Annabi Zakariya. Da haka lokacin da shaidan ya zo zai taɓa Nana Maryamu, Allah sai ya hana. Lokacin da shaidan ya zo zai taɓa Annabi Isa, sai Allah ya hana, saboda addu'ar tun kafin a haife su. Amma kai baka damu da kai wa ɗanka addu'a ba, jira kake sai ya fara jawo ma magana. Duk ɗa zai iya jawo magana. Me yake hanawa ya jawo magana? Tarbiyya da kuma addu'a. Domin shi mutum babu mai iya masa sai ubangijin da ya halicce shi. Duk yadda zaka tarbiyyanci ɗan adam, in baka haɗa da Allah ba, tarbiyyar ba za ta yi kyau ba. To da haka ya ƴan uwa, ire-iren waɗannan nasosi na shari'a suna daɗa jan kunnen mu, suna mai da mu cikin hayyacin mu. Wallahi kiwon da Allah ya ba mu game da iyalanmu da ƴaƴanmu, wallahi sai Allah ya tambaye mu. Saboda muhimmancin kula da tarbiyyar ƴaƴa, a wajen cewa ai sallah ba a ce ka fara sallah ba, sai aka ce ka fara sa su su yi sallah, sannan sai aka dawo kanka. Malamai suka ce wannan yana nuna sallar ka ba za ta cika ba sai da tasu. Ka iya sallah, matarka ba ta iya sallah ba, sallar ka ba ta cika ba har yanzu. Ka iya sallah, ƴaƴanka ba su iya sallah ba, kuma baka koya musu ba, sallar ka ba ta karɓu ba har yanzu. Domin idan an je lahira Allah zai maka hisabi da kai da su. Kai ka yi sallah, to su kuma fa? Kai aka ce ka kula da tasu, baka kula da tasu ba, to kai ma taka ba ta yi ba. Umarni guda Allah ya yi maka cikin aya guda game da sallar ka da tasu, game da tsare kanka da tsare su, sai kai ɗaya ka ki ɗaya, kaga baka sauke nauyi ba. Ali ibn Abi Talib yana cewa abin nufi allimuhum wa addibuhum, ku koyar da iyalanku kuma ku ɗora su akan ladabi da tarbiyya. Iyayen da daidai da tafiya ana koya wa ƴa mace, amma yanzu wane ne wanda yake ya ma san yadda ya kamata mace ta yi tafiya ballantana ya koya wa ƴarsa? Wace macence ma ta san yadda ya kamata a yi tafiyar ballantana ta koya wa ƴarta? A da a ƙasar Hausa idan mace tana wata iriyar tafiya za ce ke yarinya ba ta irin wannan, mace ba ta irin wannan tafiyar. Yaro namiji ana koya masa daidai da magana. Gashi na a kisan Luqman, waqasid fi mashika waghdud min sautik inna ankara al-aswati la sautul hamir. Luqman fa ba annabi ba ne, me yasa Allah ya masa sura a Qur'ani? Malamai suka ce iya tarbiyyar ɗa ne. Allah ya ce wa laqad atayna luqmana al-hikmata an ishkur lillah. A ƙarshe sai Allah ya ce wa idh qala luqmanu libnihi, shine sirrin. Yayin da Luqmanu yake cewa da ɗansa, ya bunayya la tushrik billah, kar kai shirka. Wani uba ne ya taɓa tsare ɗansa ya ce masa ga tauhidi ga shirka? Yau duk sun zama ƴan kowa Allah ne. Ya za ku yi ku hana? Daga gida ya kamata a samu wannan tarbiyyar. Annabi Abdullahi dan Abbas yana yaro ƙarami yake kiransa ya gulam inni uallimuka kalimat ihfazillaha yahfazka. Amma mutane sun zama balagaggu, su ma sun haihu, ba su san haƙƙin Allah ba. Musiba ta taso sun kira wani Allah, suna ganin kuma daidai suke yi. Kuma ka ɗauka za a zauna lafiya? Shi yasa zaka wayi gari za su ce maka duk abin da ka ga dama ka yi. Su ɗauki kwalbar giya su ɗora wa Ƙur'ani. Ai ba a nuna musu a gida bambancin Ƙur'ani da kwalbar giya ba. Ko an gaya musu wasu kalmomin da an ɗana musu tarko daman nan zai kai su. An nuna musu cewa in dai za a girmamawa ne to Allah komai ma a yi masa ba matsala ba ne ba. Wannan nan zai iya tankwara Allah ya hana ya maka abin da yake so. Wal iyazu billah. Wannan ita ce rayuwar da muke rayuwa a cikinta, ba komai ya jawo ba Sakacin iyaye ne na tarbiyya. Bature duk da haukarsa da rashin hankalinsa ya ce charities begins at home. Ita tarbiyya daga gida take farawa. Duk da cewa yana daga cikin waɗanda suke taimakawa a wajen tarbiyya makarantu, to amma kan ɗanka ya fara zuwa makaranta, da waye fara gwargwarmaya? Uwarsa ita ce farkon makarantarsa, kai kai ne farkon makarantarta. Haka ku ne farkon wanda zai fara sani a duniya. Idan ku kaji an ce hukuma ta shigo maganar tarbiyya, to ta ɓaci. 'Yan sanda ke gare ta, gidan kurkuku ke gare ta, duka ne kawai da ɗauri shine tarbiyyar hukuma. Wannan kuma ai ba abin so ba ne ba. In ba dan kun yi sakaci da naku ba, me na hukuma a ciki? Imamu Katada ya ce lallai uba ya tsare ‘ya'yansa. Abinda ake nufi da tsarin shine ya umarce su da siwa Allah da'a, kuma ya hane su gaburan saba wa Allah, kuma ya tsaya a kansu tsayuwar daka wajen ya ga suna yin abin da ya dace, sannan ya taimake su taimako na rayuwa, taimako na tarbiyya, ta yadda zai rinka tsayawa wajen ya ga ya ba su umarnin da Allah shi ma ya bashi. In sun saba su ga fushi, ya taya Allah kishi, to wannan shi zai sa shi kuma Allah sai ya kawo maka ɗauki, abin da zai fi ƙarfinka shi ma sai ya taya ka. Da haka idan ka ga iyalanka suna ba daidai ba, to ka yi jan ido har sai kaga an daina. Duk abin da zai iya faruwa ya faru, in kai haka ka sauke nauyinka. Duk wani abu da kake tsoro wallahi ba zai faru ba in ka tsare dokar Allah. Amma daman shedan zai zo ya rinka ziga ka, yo yanzu idan kuma ka matsa mata in kaza, in ta yaji kuma fa daman ita kadai ce, wa zai dafa maka abinci? Da kake gwaurowa yake dafa maka? Kuma ka gwada ka gani, in dai za ka tsare dokar Allah, ta ma isa ta yajin? In ta yi ma sai ta dawo da kanta. To amma ka zama wawa, ka ga zama sususu shashasha, ba ta yi sallah ba ko oho, ta kunna rawa a gidanka, yara suna ta ji, ba za ka iya hana ta ba. Wai har ka ga namiji yana shawarta, wai ya zan yi da matata, ta ce min kaza. Lokacin da zaka aure ta ka shawarce ni ne? Yanzu kai baka san ma yadda zaka juya ta ba har ka auro ta? To da haka wannan yana daga cikin abin da ya kamata magidanta su kula da shi. Tsayewa akan bin Allah, tsayewa akan tarbiyyar iyali shi ke sa Allah ya taimaka maka a rayuwarka. Imam al-Qurtubi ya ce fa alal rajuli an yusliha nafsahu bi ta'a wa yusliha ahlahu islahan ra'iya lirra'iya. Dole ne mutum ya gyara kansa da kansa ta hanyar yi wa Allah da'a, kuma ya gyara iyalansa irin gyaran da makiyayi yake wa dabba kiwo. Hadisi ya zo daga Amru dan Shu'aibu, daga babansa, daga kakansa, Allah ya kara musu yadda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce murru abna'akum bis salati li sab'in. Lalle ku rinka tabbatar da ƴaƴanku sun yi sallah lokacin da suka kai shekara 7. In ma'aikacin gwamnati ne kai, da sassafe kake tafiya office, da azahar ta yi in kai taka sallar kirawo waya. Ai in kana so a dafa maka wani abinci, waya kake kira. Kira waya, kin yi sallah? Wane da wane sun yi sallah? In la'asar ce kai taka, yi haka. In ma birkila ne kai, ko ma wace iriyar sana'a kake, wannan abin ba zai gagare ka ba. In ma ba ka da damar ka kira da rana, in ka dawo da daddare, yau me aka yi a gidan nan? Su wane sun je makaranta, sun yi sallah akan lokaci? In kana haka ka gani, Allah zai bari ƴaƴanka su lalace? Ba zai bari ba, saboda ka nuna da gaske kake, kana so su gyaru. Amma baka damu ba, ka watsar da su kawai saboda Allah ƴaƴansa ne ƴaƴanka. Allah bai da ƴaƴa, ya baka ƴaƴan ne don ya taimake ka. In kai tsawon rai ka lalace, ka tsufa, ka takwarkwashe, su za su ɗauki rayuwarka. To amma baka san ka killace su ba dan gobanka. Shi Allah baya tsufa, Allah baya mutuwa, Allah baya gajiya. Shi yasa shi baya buƙatar ɗa, amma mu muna buƙatar ƴaƴa. Qurratu ainin li walak, ɗanka farko arzikinka ne. Almalu wal banuna zinatul hayatid dunya, kwalliyarka ce. A ga ɗanka ma ya zama mutumin kirki, a ce ɗan wane ne, kai alfaharinka ne in mutumin kirki ne kai. To amma baka san yadda zaka gyara wa kanka da kanka gobe ba. Amma ƙoƙarinmu da damuwarmu shine wai mu bar waɗannan ƴaƴan a sake, kuma wai in mun tsufa su zo su gaishe mu, in mun tsufa su zo su kula da mu. Kai ka kula da su ne? Da haka manzo Allah ya ce in ƴaƴanku suna shekara 7, ku tabbatar da suna sallah, ku rinka ba su umarni. Wadribuhum alaiha li ashrin, in sun kai shekara 10 ma ba su yi ba, ku rinka dukan su. Wannan duk yana cikin haƙƙin iyaye game da ƴaƴansu. Wa farriqu bainahum fil madaji, kuma a rinka raba musu makwanci. Yau duk abin da muke gani na fasikanci da yake yawo a cikin garuruwan, wasu daga gidaje suka fara. Mace ta nemi mace, wata yarinyar tun tana gidansu ake gwamutsa su a ɗaki. Wasu ƴaƴan tun suna gidansu sun balaga, amma ake haɗa su a shimfiɗa guda su lulluɓa a mayafi ɗaya. Me yasa shari'a ta ce a raba musu makwanci? Saboda wannan matsalar, lokacin sun girma shedan zai iya shigowa cikin su, sun fara mallakar sanin sha'awa, shedan zai shiga jikinsu. Shi yasa shari'a ta ce ku rinka raba su, kuma a rinka kai musu ziyarar bazata cikin dare.
Amma yau lalacewar mu ta kai fa, wata principal take bani labari, tace malam, wata yarinya muka samu, ƴar ƙaramar yarinya, amma ta yi ciki a makaranta. Da muka bibiya sai muka samu wata matsala. Ba sai na kama sunayen unguwannin ba, amma wannan matsalar a Kano tana nan da yawa. Shine wai akwai a unguwanni sai ka samu wani gida wai sunansa gidan kwana. Gidan kwana ma'anarsa shine mutanen da a gidajensu suke da matsatsi, talaka ne kila yana haya a ɗaki ɗaya, yarsa ta zama budurwa, to kaga ita mace ce, ba za a ce ta zo soro ta kwana ba. In namiji ne sai a ce zo soro ya kwana. To sai ka samu a unguwa akwai wani gida, kila wata bazawara ce tana da gidan kanta, kila wata ce mijinta ya mutu tana da gidan kanta. To irin waɗannan 'yan matan wai in dare yayi sai a ba su naira 50 50 su je wannan gidan su kwana, shine gidan kwana. To a wannan yawon gidan kwanan ba abin da baya faruwa. Kuma wallahi wannan gidan kwanan akwai su da yawa a Kano. Kawai ka tura yarka budurwa da daddare da naira 50 ta tafi ta nemi inda za ta kwana. Wannan yana faruwa a cikinmu. Imamu Makatil Ibn Hayyan yake cewa wa zalika haqqullahi fi nafsihi wa waladihi wa ahlihi wa abidihi wa ima'ihi. Wannan haƙƙin Allah ne da ya dora akan kowa, game da ƴaƴanka, game da kai karan kanka, game da iyalanka, kai har bayinka da kuyanginka in kana da su, duk sai ka kula da su. Da haka wajibi ne ƴaƴan uwa mu kula da tarbiyyar ƴaƴanmu. A wani ƙaulin ana cewa ma nahala walidun waladan afdala min adabin hasan. Uba bai taɓa yi wa ɗa wata kyauta ba a duniya, ko haihuwarsa da ya yi bai masa ba sama da ya bashi kyakkyawar tarbiyya. Haihuwa baka gama yau ɗanka ba, baka burge shi ba har yanzu. Burgewar shine kai masa kyakkyawar tarbiyya. Duk kuɗin da ka mutu ka bar wa ɗanka in lalatacce ne, zai ja ma bala'i da kuɗin, ba kuma zai tuna ka da su ba. Amma wallahi ka mutu ka bar wa ɗanka ba ko sisi, ka bar shi talakan talak, in ka bar shi da tarbiyya sai ya yi wa wasu kaya, sai wasu sun ci arzikinsa saboda albarkar tarbiyya ta gari. Amma da yawan mu mun fi damuwa da mu bar musu kuɗi ko na sata ne, amma su zama mutanen kirki, oho, Allah ya kiyaye. Wani uba ya kai ɗansa ƙara wajen Sayyidina Umar, ya ce ɗana ba abin da baya min na rashin kirki, ya nemi kaza, ya nemi kaza, ya nemi kaza. Sai Umar ya ce kira min ɗan naka. Sai ɗan ya zo, sai ce babanka ya ce baka kyautata masa, ka ne masa kaza, ka ne masa kaza. Sai ɗan ya ce da Sayyidina Umar, ya amiral mu'minin, wai shin ƴaƴa ba su da haƙƙi akan iyaye? Sai Umar ya ce tabbas suna da shi. Sai ce to gaya mun me haƙƙin dan ya ji. Ya ce haƙƙi na farko ya zaɓan maka uwa ta gari, haƙƙi na biyu ya sa maka suna mai kyau, haƙƙi na uku ya kula da tarbiyyarka, ya koya maka alƙur'ani. Sai ya ce wallahi bai mun ɗaya daga cikin waɗannan ba. Sai Umar ya daina sauraron ɗan, sai ya juyo kan uban ya ce yanzu ka kawo, ba ma ka da kunya ka kawo min ƙarar ɗanka wai yana saɓa ma bayan kai ka fara saɓa masa, yana ci ma mutunci bayan kai ka fara ci masa mutunci. Yanzu ƴaƴan da ake turowa almajirai shekara 2, shekara 3 a kan titi, ƙarfe 2n dare, ƙarfe 1n dare, suna yawon neman abincinsu da kansu, wannan iyayensu sun kyautata musu? Kana tsammanin ka girma su ka tsufa su kawo maka abinci? To ma baka san waye Allah ba, baka san waye Allah ba. Ma'ana duniya kai kai kanka kenan. Ubangiji subhanahu wataala yayi gaskiya, ya ce mai ya amal su ayyujza bihi, duk wanda ya mummuna sai mun saka masa da abin da yayi. Daka ko ba daɗe ko ba jima, duk uban da ya watsar da ƴaƴansa ya rubuta ya aje, akwai ranar ramuwa. Za su rama a duniya, kuma wallahi za ka je lahira kuma Allah zai rama musu. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah ka tsare tarbiyyar mu, ka tsare tarbiyyar ƴaƴayenmu, ka tsare tarbiyyar al'ummar musulmi baki ɗaya. Allah dukkanin abin da ya zama ya fi ƙarfin mu, Allah ka iya mana. Allah kar ka bar mu da dabarun mu, kar ka bar mu da iyawan mu. Allah ba za mu iya ba, ba iyawarka muke nema. Allah ka ɗaukaki musulunci da musulmi, ka kaskantar da kafirci da kafirai. Allah maɗaukakin sarki ka yi mana maganin fitintunin zamani, ka tsare mu, ka tsare al'ummar musulmi baki ɗaya. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisantarta. Allah ka ba mu kyakkyawa a duniya, ka ba mu kyakkyawa a lahira, ka tsare mu daga azabar wuta. Allah ka ji kanmu, ka ji kan iyayenmu, ka ji kan dukkanin al'ummar musulmi baki ɗaya. Wa qumu ila salatikum yarhamukum.